Allah Muhammadu Rasulullahi, yau da gobe kaya Allah. Taho da shiri na Audu mazan yawa.
To ka danna subscribing, ka danna ƙararrawa, za ka dinga samun sababbin wasanni namu na damben gargajiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, mun gode Allah. Kamar yadda kuka saba, yau gani ga Ashiru Horo akan waccan hira da muka yi muku alƙawari za mu dawo ku ji mu da sabuwar hira da ni da Ashiru Horo akan wata 'yar turka-turka da ake yi. A Sarki Ashiru Horo, mun yi hira da Alai Kasimu Mai Kasa. Alai Kasimu Mai Kasa ya ce yana neman fansa a gurinka, ka ce za ka ba da fansa, amma kuma fansa ka ce za ka bayar sai an sa muku mota. To amma yanzu Alhaji Ashiru Horo, an samu wanda zai sa muku mota. Ya magana wannan fansa, za ka bayar da ita?
Bora wannan kai jarƙaniya kai kai ƙara mai za a yi darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yanzu yanzu.
Wai to za ka ba da fansa kenan?
Zan ba me zan ba shi wasa, ƙara mai za a yi.
Saboda ya ce tuntuni yana ta binka, yana ta binka ka ba da fansa, ka ƙi ka bayar, ka ce sai an sa mota. To yanzu an samu wani bawan Allah wanda ya ce zai sa muku wannan mota kai da shi akan dambanku, saboda dama damba ɗaya ne kuka taɓa yi da shi ko yana da yawa, Ashiru Horo?
Damban mu 12 da shi. Da bayan na buge shi, sai da muka yi kwana 10 muna yi. Na ce Katsina mu a ƙara yi, Allah ya kiyaye inda ya haɗa Katsina da yanzu ina ƙasar waje wallahi, don lokaci akwai manyan mutane.
To Sarki Ashiru Horo, akwai wanda ya ma alƙawari ne a lokacin ya ce da ka buge shi zai fita da kai waje?
Wallahi Allah alƙawali wasu iyaka, amma duk yawanci uwayen gidaje na Allah ya sha su, Allah ya ji kansu, Allah ya ramshe su, Allah ba su hasken kabari, kuma har yanzu yana da masoya.
To a baya, Ashiru Horo, akwai supporter wanda na ji cewa a ɓangaren kudawa ana yi ana cewa a da inda ake son ka, wai yanzu ba a son ka, ya abin yake?
A ni har gobe yana da masoya, har gobe yana da masoya, kuma har gobe yana da masoya, har jibi gata. Ai tuwo nake ba a daina yayi na in na zo don biya zo na ta don biya ta yi. Yanzu kuma in da ga an dan yanzu ga yan kallo ba su ya ce kuɗa yan kallo jaraka ne. Ni da lokaci na ne ko da rawa sai na ashi kuɗi.
Ko da rawa, Ashiru Horo, sai ka karɓi kuɗi. To yanzu Ashiru Horo, ko kwanakin baya mun ga cewa ana ajan nan lokacin da ka shigo gida ya hautsi ne ga baki ɗaya. Wai ya abin, har yanzu akwai wai daba'in a jikinka ko babu ne?
An gobe akwai dafayin wallahi Allah. Dukkan da ne inda masoyi na ya ce in zo ya turo min kuɗi don ba shi lamba account ɗina, wallahi in na turo, wallahi ko ba kowa, wallahi sai ga jama'a daga jini ne abun.
To Ashiru Horo, yanzu dai wannan fansa za ka bayar da ita, kuma in Allah da za mu bi jama'a kamar yadda muka yi kwanakin baya, mun ji ra'ayoyin jama'a kan wannan wasa, wanda wasu suna cewa idan aka koma wannan wasa ka ba da wannan fansa, wasu suna cewa alhamdulillahi Alhaji Kasim Mai Kasa zai farke fansarsa, wasu kuma suna cewa za ka ƙara masa. To yanzu dai za mu je kuma mu ji mai gidan damban, wato shi Ali Zuma, mu ji cewar yaushe ne za su yi alkawari da shi wannan mutumi wanda zai kawo mota, a zo a sa rana wanda za a yi wannan wasa da Sarki Ashiru Horo da Alhaji Kasimu Mai Kasa. Saboda Alhaji Kasimu Mai Kasa a baya da muka yi shi ya ce ai inda ya samu dama aka ba da wannan fansa, an Allah da shi kamar ya riga ya gama samun dama ya ɗauki fansarsa ne. Ya kake ganin haka?
Allah ɗari.
Haka ne.
Ni kuma wallahi da Allah na yi tawakkali, komai wa daga bawa ne Allah ne. Wallahi ban jin tsoro ne ko da nan gaba, wallahi ba ni tsoro ne, wallahi ba ni tsoro ne, sai dai kaddara ta zo, kuma kaddara musulmi take cin ta ci kafiri ta ɓaci. Ni da Mai Kasa ƙarya ne, ya sani na san shi, hanyar da na samu bi wallahi ba ta ɓace min.
To ka ce kun yi damba ya kai goma sha damba 11.
Dambe 11.
Kuma damba 11 shi bai taɓa samun dama nasara ya buge ka ba?
Wallahi bai taɓa samun nasara ba.
Wallahi bai taɓa samun nasara ba. Har lamuni nake ba shi ya bugan.
To tsaya, Ashiru Horo, duk a damba 11 nan babu wanda aka ce yau gashi kun taka ko ya raka ka haka da gudu ko alamun zai rige ka duk gabaki ɗaya ko ya da?
Wallahi na bugai zai kewa an ka riƙe shi a Katsina. Wallahi Allah na buge shi ya je kewa suka riƙe shi. Da inda ya waɗi da yanzu ina ƙasar waje wallahi.
To Sarki Ashiru Horo, idan ban manta ba, bayan mun gama hira da Alhaji Kasimu Mai Kasa, sai muka yi hira da wato Inda Ɗan Nufawa. Inda Ɗan Nufawa sai ya ce shi yana so shi ma Arzuma ya ba da dama a sa muku don bakai da shi. Ya kai ya ganin wannan don bakai da Inda Ɗan Nufawa?
Kan borau ba inda Otumeme tobacco borau wannan ka jarka na kai.
Eh. To ya kake ganin wannan don bakai da shi? Eh, Sarki Ashiru Horo.
Ni da wa?
Kai da Inda.
Ni da inda?
Eh, ya kake ganin dan
Wannan talatu ce, ba sa su suke wannan inda bi talatu ce gara.
To shi yana cewa in dai Allah ya sa Sarki Alzuma ya sa muku don kai da shi, ya ce za a ga mamaki a gidan nan, zai ba mutane mamaki a kan ka kai da shi. Kai kuma na ji ka ce wai tumako tumate ko wace ce?
Talatu ce.
Tsaya.
Wallahi talatu ce.
Tsakanin kai da shi kisa nawa ke?
Wannan makisa 37, ko ɗaya bai taɓa yi ba, ko ɗaya wallahi bai taɓa yi ba.
To yanzu Sarki Ashiru Horo da ya ce a samu kuɗin ba, baka tunanin cewa ya shiryo ne yanzu, yana ganin cewa kai ma zai iya samun dama yanzu ya rama ko da ɗaya ne ya ajiye tarihi?
Ai Allah ɗaya ne, ni kuma da shi na tawakkali, da shi na dogara. In dai ɗan mace ne, in dai muka shiga raga, wallahi Allah ɗaya ne, ni dai ga Allah kawai ne tawakkali.
To Sarki Ashiru Horo, kar ka manta in dawo baya. Na zo na tarar kana kirari ran nan. Na to da sauri zan zo in samu wannan kirari naka, Allah bai yi na zo na samu ba, amma a jin kunne na na ji ka ce kai Sarki Ashiru Horo da ka gudu gwanda wuyanka ya karye. To kuma a baya da muka taɓa yin hira da kai, na ji da bakinka ka ce dukan da shago ma dawo ma kai cikin yan kallo, abin kai kanka ya baka mamaki, baka san ya riƙe ka ba. To yaya wannan waye da ke ka?
In gaya ma, ni dai na san dai kai ni ban ma san na yi gudun nan ba sai na gani ga YouTube.
Baka san ka gudun ba sai ga YouTube.
Sai ga YouTube.
To kai dai ka san da a cikin fili kake a tsaye?
Wallahi ne na je san mun taka dambe, amma wai sai ga wani ta ɗaya na yi shoki na ta ɗaya na ci tarka na yau ga sarki yana gudu.
To kuma ka ce, to kuma ya aka yi magana ta canza? Da an ce sarki bai gudu sai dai ya tattaki.
Ina ai kai ko ga gudu bai gasa gudu ba ne ba, wallahi ko ce bai gudu ƙarya ne.
Ƙarya ne.
Wallahi.
Duk wanda ya ce bai gudu.
Wallahi ƙarya ne.
To ka ce sarki dai tattaki ya taka.
Wallahi sarki ya tattake, na tattake wallahi, abin ƙarya.
Gaskiya ne sarki.
Na tattake.
To yanzu Ashiru Horo, alhamdulillahi mun ji daɗi da kace za ka ba da wannan fansa. Kuma game da a ƙarshe yanzu me za ka ce wa masoyanka waɗanda kai musu yaƙi a da, kuma har yanzu suna nan suna ta saurare su ji mu da Sarki Ashiru Horo, gashi sun ji mu da ni da kai, me za ka ce musu a ƙarshe?
To ina gaira masoyana, ina fatar suna laya cikin ƙosasshen lafiya, Allah ya ƙara mu annabi daraja. Abu ne nake so ga masoyana, in dai ba a so in ba da hansa a bani mota, tunda sarkin dambe nake. Duk masoyi na ɗan arewa, in dai bai son ba da wansa ya ban mota.
A to watsa ya Ashiru Horo, idan yanzu misali wani ba are baya so ka ba da wannan fansa, idan ya zo ya ɗauko mota ya ce, "Ashiru Horo, ga kyautar mota na baka, amma wannan fansa kar ka ba da ita."
Wallahi ban ba da ita sai kiyama, wallahi sai kiyama. Inda an ka ce horo gata, to an gama lahiya.
To amma idan ba a kawo wannan mota ba, za ka shiga ku buga wannan dambe?
Otumeme tafako, inda ba bani ba, otumeme tafako.
Za ka shiga ka buga damben?
Otumeme tafako.
To kana ganin wannan mota in ka shiga, ya kake ganin ta tsakanin kai da Alhaji Kasimu, ta waye?
Sanin gaibu sai Allah.
Gaskiya ne.
Sanin gaibu sai Allah.
Gaskiya ne, Sarki Ashiru.
In mu ne yau mu san gobe ba.
Gaskiya ne.
Sanin gaibu sai Allah.
Gaskiya ne.
Ko ya ɗauko wasu ko ƙara mai.
Gaskiya ne.
Amma zan ƙara mai Allah da.
Allah, to shikenan. To yanzu Ashiru Horo, a ƙarshe me zaka ce wa masoyanka?
To masoya na, ni dai Ina fatan dai ku taimaka min, ku taimaka min don Allah. Ni dai ba ni da sana'ar da nake yanzu. A taimaka min don Allah, don Annabi, don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don darajar uwa da uba. Mare kaɗan ɓarawo ne.
Gaskiya ne. To Ashiru Horo, na ji kana ce a taimaka ma. Taimako kana so idan aka nemi aiki aka baka za ka je ka yi, ko kuma jari kake nema?
Wallahi duk wanda na samu ina yi. Ba a gani in sai da sigari, in sai da fiya wata, in sai da lemu, in sai da biskit, cingam, haka nake sai da.
Yanzu Sarki Ashiru Horo, yanzu idan aka ce ga aiki misali za a baka ka yi, a ɓangaren aiki wani abu ka fi kwarancewa wanda an baka za ka iya yi?
Wallahi da gudu, da gudu.
Kamar me ka fi kwarancewa kai?
Wallahi duk wanda aka ɗauka da gudu, mai bida ga duhu wallahi ya damai, mai bida ga duhu wallahi ya damai. Wallahi sata ɗaya ba ya yi, sata ɗaya ba ya yi. Akwai wani mai gida na nan AIG, yayi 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 in dawo police, amma in yanzu ya ce wani zo ga kakaki an tashi.
Ta yi Horo, an ga kakin ba ce ake lokaci ɗaya zuwa sa ba, kamar tirenin ne, sai ka je tirenin ka yi waye duk zaka je.
Ai na gama training, la ilaha, ni da nake yawo da bindiga ta gata ba ma san ban bindiga ba.
Ta yi Ashiru Horo, mun ga da a da ne bindigar, ko har yanzu?
To dan bari in buge ka. A to bari nan buge ka jiya.
Ai gida ai to ai ni ban ɗauka wannan bindigar ta ka.
To tana nan, bindiga tana nan.
To Sarki Ashiru Horo kenan, masu kallo, kamar yadda kuke gani muka tattauna da shi, yake gaya wa ainihin masoyansa dan Allah dan Annabi, iyayen gidansa, a taimaka wa Sarki Ashiru Horo a kan daina wasa da yayi, amma kuma ya ce in Allah da zai ba da wannan fansa idan aka sa musu mota da shi da Alhaji Kasim, kuma an samu wanda ya sa saboda kuma in aka bashi mota, ya ce in Allah ya da wannan fansa ya haƙura, ya ce to tomato tomato, ko ba gaba. To shikenan, mun gode Ashiru Horo, Allah saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah kara ma Annabi daraja.